Gawa a Qur'ani? Oh, Allah ne ya shirye ka, lalatacce. Ka gane? Eh, lalatacce. Kuma lalatacce ba ne. Allah na gaya maka wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kai kuma kana cewa ina sallan? To yaya ake yi? Ka faɗa min. Kabbara nawa ake yi? Takan takabbara wasu ka ce huɗu ake, wasu ka ce biyar. Ka gane? Huɗu, biyar. Akwai masu kabbara huɗu, akwai masu kabbara nawa? Biyar. Amma dai duka me ake buƙata a wajen? Wai idan har ka koma zuwa ga Allah baka taɓa zuwa ka sallaci gawa, kana da zunubi? Ka ban ji karatu? To na zo sallar gawa da ake ba addu'a ake ba, ko ana ruku da sujudi ne?
To ai shi ki tambaya.
Addu'a ba ake.
To ya ake addu'ar?
Allahumma innahu abduka. Allah, lalle wannan din bawanka ne. Kai za ka ga ma Allah bawan shi ne? Kai za ka ga ma Allah ba shi ya san waye ba? Alhaji. Kuma shi ya kashe kansa. Allah ka iya mana da iyawarka. Malam, ka natsu. Idan aikin ka ƙalubale ne ko challenge, to je ka kalubalanci wanda za ka kalubalanta. Idan kuma kana da bakin faɗa, to ka je ka faɗa ma al'umma su saurara kawai shine. Ai da ka ga mutum shi kullum bai da karatu sai dai zo ya tso tambayoyi. To ga tambayoyi mun tura ba mu ansa. Baka da aikin yi ne Alhaji. Ka zo ka karanta da al'umma. Eh, Allah ka iya mana da iyawar.
Haba ya shek. Mutum ya yi tambaya ta addini bai sani ba kuma ka zage shi. Allah ne fa ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana abu idan ba ku sani ba. Kuma mutum ya yi tambaya akan abin da ya shafi sallah, sallah guda, sallah gawa wanda kowa sai ya mutu. Kuma ka dawo kana ba shi aya da ba ta da alaƙa da tambayarsa. Shi cewa yayi ya ake sallah gawa a cikin Qur'ani, tambayar da ya maka kenan. Simple as ABCD. Ya ake sallan gawa? Kai kuma ka ce Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Wannan aya Allah ne yake hana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar kai sallah akan gawar munafikai har abada, kuma kar ka tsaya akan kabarinsu ka yi musu addu'a. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafiqin. Me alaƙar wannan ayar da tambayar da wannan bawan Allah ya maka? Malam, ku ji tsoron Allah. Kai da kanka a body language naka yana nuna cewa ka san baka da amsa. Yanda ake sallan gawa bai zo ba a cikin Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar a cikin hadisai ga sanan wanda Bukhari da Muslim da su rawaito shi. Hadisi na sa Abu Huraira na sa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anil jami'. Duk a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Har wannan addu'a din da kake mata izgili da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karantar. Kai din ba zan mangare ka ba sosai. Da yake har yanzu ina maka kyakkyawan zaton, ina maka kallon in Allah yadda za ka bar wani aƙidar. Body language naka yana nuna kai kanka ka san wannan aƙidar ba gaskiya ba ce, ba kaman ba shi wancan na dutsen ma. Body language naka yana nuna cewa ka san wannan aƙidar wallahi ba gaskiya ba ce. A wannan tambayar da aka yi maka kaɗai ya nuna, domin ka nuna baka da amsa. Ai dole zai tambaya. Dole zai tambaya. Ka ce ba, kun ce ba ku aiki da hadisi. Kun ce ba za a yi addinin musulunci ba da bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya zo yake tambayan ka cewa in ya mutu yaya za a yi masa sallah, ko kuma in ya je janazar wani yaya zai yi, a gaya masa yadda za a yi shi a cikin Ƙur'ani. Sai ka bige da ja masa ayar da Allah ya ce Annabi kar ya yi wa munafukai sallah. Me alaƙar wannan ayar da wannan tambayar tsakaninka da Allah? Tsakaninka da Allah. Ku ji tsoron Allah fa. Addini fa ake fa, za fa a mutu.
Sannan kana cewa in mutum ya mutu bai je sallar gawa ba. To yanzu dama waye ya ce maka sallar gawa fardu ayin ce? Fardu kifaya ce, amma kuma dole sai an samu wasu sun yi. Yanzu in aka ɗau fatawar ka cewa wannan ya ce ai ba dole ba ne, ba zan je ba, wannan ma ya ce ba zai je ba, to yaya za kenan? Sai a kyala mutane su mutu su yi wari, ba za a musu sallah ba, ba za a musu addu'a ba kenan. Mu ji tsoron Allah. Wallahi ba ka iya yin addinin musulunci ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka iya yin musulunci ba aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka iya yin musulunci ba zantukan annabi, ba ka iya yin musulunci babu ayyukan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ya tabbatar. Allah ya shirya da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.